Musayar Ruhi kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Washe gari jirgin farko Hamad ya bi ya koma, zuciyar shi cike da tsananin ƙuncin hukuncin da aka zartar mishi. Jiya ya ƙara tsanar Hanan cikin zuciyar shi. Ya sha alwashin sai ta yi nadamar kasancewarta mata a gare shi. Tun daga wannan ranar aka fara gudanar da shirye-shiryen bikin Hamad da Hanan. Hajiya Kilishi wato Ammi da Sarki Jabir suna cikin tsananin farin cikin kasancewar wannan auren. Hajiya kuwa sosai ita ma take son auren, saɓanin da da ta nuna ba ta ƙaunar Hamad da ya auri Hanan ɗin. Jordan. Tun da wannan ranar Hamud ya daina shiga harkar Hamidat. Da safiya ta yi yake shiryawa yake fita, bai dawowa sai ya yi sallar Magrib da Isha. Duk da wannan matakin da ya ɗauka bata ji komai ba, sai ma hakan ya yi mata daɗi sosai. Sai ma ta buɗe wani shafin holewa. A kullum bayan Hamud ya fita, sai ta kira abokin shi Muhsin ya shigo gida, suna ɗaukar tsawon lokaci a tare. Hatta nau'in abinci girka mai take kala-kala. Shigar banza kuwa yi take sai ka ce ba matar aure ba. A cikin 'yan matan ma sai mara kamun kai sosai ta sake mishi. Yau ma kamar kullum suna tare da Muhsin, ta ci wata irin kwalliyar ƙananan kaya, sun yi masifar fidda surar jikinta. Wani irin kallon Muhsin yake mata, sai faman cizon lips ɗinsa yake yana fesar da iska yayi daga bakinsa, sannan ya fara da cewa, "Baby, gaskiya ni fa na matsu na aure ki, amma ina ganin ba zan iya jurewa ba, ya kamata mu san abin yi." Murmushi Hamida ta saki ta ce, "Ban gane wani irin abin yi kenan ba." Kamo hannunta ya ce, "Abin yi kamar haka." Ya sumbaci hannun nata. Runtse ido ta yi saboda yadda ta ji wani irin yanayi ya ziyarci jikinta. Ganin haka ya sa Muhsin sakin wani irin murmushi wanda shi ne kaɗai ya san ma'anar shi. Sake matse hannun nata yana kama shi jiki jiki da kalaman shi sosai ya gane lagonta, babu zato ya jawo ta jikin shi ta faɗo saman ƙirjin shi. Rungume ta yi sosai, amma abin mamaki ba ta yi ƙoƙarin hana shi ba, sai ma sake lafewa da ta yi a jikin nashi. Ya sake sakin murmushi ya yi kusa da kunnenta, ya kawo bakin shi, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Zan so a ce mu rayu a tare a haka har ƙarshen rayuwata Hamidat, ina son ki sosai, to amma na kamar yayanki ba zai bani auren ki ba, ni kuwa iyayena ba za su yarda ba za a bani, sai dai idan za mu yi abu ɗaya, hakan zai sa su bar mu mu aure ni kuma cikin farin ciki. Baby, ki taimake ni ki yarda mu samu mafita." Lumshe ido Hamida ta ce, "Sanar da ni ko ma meye zan yi in dai zan samu damar mallakar ka a matsayin miji. Ka san fa ina son ka sosai." Cizon lips ɗinsa ya yi ya sake kamo ta babu adadi, sannan ya ce, "Hanya ɗaya ce, mu kasance da juna, hakan shine zai sa su amince. Kin ga mun riga mun zama ɗaya, zuwa lokacin dole za su ce mun dace." Jin haka ya sa Hamida ɗago ido ta kalle shi kafin ta yi magana. Ya ce, "Kar ki ce komai baby, ba zan cutar da ke ba har abada, ba zan guje ki ba. Kar ki min rashin fahimta, ina son ki fiye da kaina, zan iya baki damar mallaka, za ki iya samu damar mallakar junanmu." Sosai yake saka mata kalamai, ganin kamar ta gamsu yasa ya fara yawon taɓa jikinta. Hakan ya bashi nasarar kashe mata jiki, sheɗan ko ya samu damar cin nasara a kansu, wa iyazu billah. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Tun daga wannan ranar Muhsin ya samu damar morewa da jikin Hamida. Duk wannan abubuwan da suke aiwatarwa Hamid bai da masaniyar komi, hasali ma tun ranar farko da Muhsin ya zo wajen shi bai ko sake yin koda waya da shi ba. Ashe shi bai san ya maye gurbin shi a wajen matarsa ba. Turkiya. Fitowarsu daga lecture kenan wayar Hanan ta fara yin ruri. Cikin sauri ta ciro ta daga cikin jakarta. Ganin sunan Ammi ya sa Hanan saurin ɗaga wayar. Gaida ta tayi cikin girmamawa haɗe da saisaita kanta. Daga can ɓangaren Ammi ta ce, "Hanan, ina kan hanyar zuwa Turkiyya gobe insha Allah, ina son ganin autata." Wani irin farin ciki Hanan ta ji wanda ya saka ta sakin 'yar ƙara sosai ta nuna murnarta. Hakan ya sa Ammi ta sake jin daɗi mara misali. Hakan kuwa aka yi. Washe gari Amma ta sauka cikin ƙasar Turkiyya. Murnar wajen Hanan da Fadila abin ba a yin magana. Misalin ƙarfe 10 na safe Ammi ta miƙe ta naɗe abin sallar da take kai ta zauna bakin bed ta dubi Hanan da ke riƙe da Ƙur'ani tana karatu ta ce, "Hanan, idan kin ida ina son wata muhimmiyar magana da ke wadda sanadinta ne ya kawo ni ƙasar nan." Rufe Ƙur'anin Hanan ta yi ta maida shi mazauninsa, sannan ta dawo. Kwanciya ta yi ta ɗaura kanta saman cinyar Ammi tana sakin ajiyar zuciya. Cikin muryarta ta ce, "Allah ya sa ba laifi na yi wa Amma ba."
Murmushi Amman ta sakar mata ta ce, "Haba Hanan, babu laifin da kika yi min, kuma ai ke ba kya laifi. Hanan, ina son ki fahimce ni sosai kuma ki ji abin da zan sanar da ke da kunnen basira. Hanan, nan da kwanaki kaɗan za a yi auren ki ke da Hussein." Wuntsilawa ta yi ta miƙe, Ammi ta yi saurin cewa, "A'a Hanan, ki saurare ni tukun. A yau zan sanar da ke wani sirri wanda ban so ki san shi ba har abada, amma a yanzu ya zama dole ki sani. Hanan, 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 ba ni ce mahaifiyarki ba." Duk da hana ta da Ammi ta yi akan kar ta tashi, ai bata san lokacin da ta tashi zaune ba. Runguma Ammi ta yi cikin taushin murya ta ce, "Kwantar da hankalinki Hanan, har abada ni mahaifiyarki ce, saboda bana so ki zauna ƙarƙashin wata uwar, don gudun cutar min da ke yasa muka yanke hukuncin haɗa ku aure ke da yayanki Hamad nan da wata ɗaya. Babu abin da zai taɓa karatunki, kin ji Hanan? Bana so ki ɗauki wannan abin takura a gare ki, sannan ki kwantar da hankalinki, insha Allah hakan alkhairi ne, ba zai cutar da ke ba har abada Hanan." Sosai kuka ya ci ƙarfin Hanan, cikin kuka ta ce, "Ammi, ko da ban taɓa ganin ki ba, kin san kin so ki sani na yi, kin isa ki sa ni na yi, balle ke uwa ce a gare ni har abada, ko da wasa bana jin zaki cutar da ni. Amma Ammi, su waye iyayena?" Ajiyar zuciya Ammi ta sauke ta ce, "Ni ma bani da wannan amsar Hanan. Dalilin aurenki da Hussein ya sa na sanar da ke, ba don haka ba har abada da ba za ki san wannan sirri ba." Cikin kuka Hanan ta ce, "Kenan Ammi ni bani da i?" Saurin rufe mata baki Ammi ta ce, "Kar ki ce komai Hanan, bari mu yi waya da Hussein ɗin." Kafin Hanan ta ce komai, Ammi ta danna kiran layin Hamad. Sanar da shi ta yi za su yi waya da Hanan, babu yadda zai yi, amma wani irin takaici ya ji. Miƙawa Hanan wayar Ammi ta yi, sannan ta fita daga bedroom. Tana fita falo ta hangi Fadila zaune saman kushin tana kallon TV. Zama Ammi ta suka ci gaba da yin hira. Cikin sanyin murya Hanan ta yi sallama. Jin murya Hanan ya sa Hamad jan tsaki, tun kafin ta ce komi ya ce, "Ke, ina so ki saurare ni da kyau, ki yi gaggawar sanar da Ammi cewa ba ki son wannan auren, idan kika ƙi to wallahi za ki yi nadama." Daga haka ya kashe wayar shi. Wani irin kuka Hanan ta ji ya sake taso mata, cikin kuka ta shiga cewa, "Na shiga uku ne Hanan, ya zan yi da rayuwata? Tabbas baƙin ciki zai yi ajalina." Sosai Hanan take yin kuka kamar ranta zai fita, numfashinta ya fara yin sama alamar asmarta za ta tashi. Yunƙurawa ta yi da niyyar tashi ɗauko inhaler ta, amma ina, sai ma sake ji ta yi numfashinta na ta sake yin sama sosai. Daidai lokacin Ammi ta shigo, ganin haka halin da Hanan take ciki yasa ta ƙarasa cikin tashin hankali. Fadila da ke bayan Ammi ta idasa shiga a guje nufar bedroom ɗin, jikin bed ta ɗauko mata inhaler ta. Cikin sauri Ammi ta kafa mata ita, ita ma Hanan ɗin cikin sauri ta fara yin amfani da ita. Zuwa can numfashin nata ya fara daidaita, ajiyar zuciya kawai take saukewa. Fuskar ta duk ta kumbura ta yi ja sabida jar fatar ta. Ajiyar zuciya kawai take saukewa, rungume ta Ammi ta tana ci gaba da rarrashin ta sosai. Ammi take jin tausayin Hanan. Washe gari bayan sun gama breakfast, Ammi ta dubi Hanan ta ce, "Hanan, ina so ki sanar da ni gaskiyar abin da yake cikin zuciyarki. Ki sani ba zan yi miki dole ba idan har ba ki son auren Hussein. Ki sanar da ni Hanan, ki amana ce a gare ni, idan kika cuta ba zan yafe wa kaina ba Hanan, zan dawwama cikin baƙin ciki. Sanar da ni Hanan." Hawayen da ke shirin zubowa cikin idanuwan ta yi ƙoƙarin mayar da su. Cikin raunin murya ta ce, "A'a Ammi, ba ki yi min dole ba, hasali ma gata kika min har abada ba ni da wata uwa ke ce, babu cutarwa a tsakanin uwa da 'yanta. Don Allah Ammi ki daina faɗin haka. Abin da ya sa ni cikin tashin hankali Ammi shine ta yadda na ji cewa ba ke ce mahaifiyata ba. Na rasa uwa irin ki Ammi, zuciyata ta shiga cikin damuwar tunanin ina iyayena, meye dalilin su na kai ni gidan marayu Ammi, ina tsoron kar a ce ni ɗin ba 'yar ha." Dakatar da ita Ammi ta yi da faɗin, "Kar ki furta haka Hanan, ina ji a raina insha Allah ke ɗin 'yar halak ce gaba da baya. Kin ji Hanan, ki daina faɗin cewa kin rasa ni a matsayin uwa. Zan sake faɗa, har abada bani da wata 'ya mace a duniya sai ke Hanan." Hawayen da Hanan take ɓoyewa suka silalo saman kyakkyawan kuncinta. Cikin sauri Ammi ta sa hannu ta share mata, ta rungumo ta. Daidai lokacin Fadila ta fito tsaf cikin shirin tafiya school. Ganin haka yasa Hanan saurin miƙewa ta nufi bedroom ta shirya suka tafi. Kwanan Ammi 5 ta koma Najeriya. Sai da ta tabbatar Hanan ta saki ranta sosai sannan ta bar ƙasar. Bayan tafiyar Ammi, Hanan ta koma cikin ƙunci fiye da da. Dama saboda Ammin ne yasa take daurewa kullum Fadila cikin rarrashin Hanan take, saboda ita ma lamarin ya girgiza ta.
Don ko a mafarki bata yi tunanin cewa ba Ammi ce ta haifi Hanan ba. Ga kuma wani babban tashin hankali shine auren Yaya Hammad. Balle ta san ya tsani Hanan gurin kowa ba shi da sauƙi. Cikin lokaci kaɗan Hanan ta yi muguwar rama kamar wadda ta yi shekara tana jinya. Abubuwa uku nan sun sa ta cikin tashin hankali da babu misali. Lamarin fyaɗen da aka yi mata ba ta san ko waye ba, ga jin wannan mugun labarin da cewa ba Ammi ce mahaifiyarta ba, ga wani tashin hankalin na auren Yaya Hammad. Kuka sosai Hanan take, cikin kukan take faɗin, "Na shiga uku, yaya zan yi da rayuwata? Wani matsayi nake cikin 'ya'ya masu cikakken asali? Ta yaya zan iya zama da Yaya Hammad a matsayin miji? Da wani baki zan fahimtar da shi cewa fyaɗe aka yi min? Wa zan ce ya yi min kenan? Ba ni da mafita, ya Allah, ba ni da dabara da mafita akan wannan lamarin. A gare ka na miƙa kaina tun ba yau ba. Ina neman ɗauki da agaji a gare ka, ya Allah." Sosai take yin kuka, hatta muryarta ta dishashe. Allah sarki Hanan, gaskiya kina cikin matsala. A kwana a tashi yau bikin Hanan da ya Hammad ya rage saura one week. Yau ne Hanan suka sauka Najeriya. Cikin tsananin fargaba da bugun zuciya Hanan take ciki. Fadila kuwa sai faman tausar da take yi saboda yadda ta ga hankalinta ya sake tashi sosai. Jirginsu yana sauka Fadila ta miƙe, ganin Hanan ba ta da niyyar tashi ya sa Fadila ta kamo hannunta. Ɗan zabura Hanan ta yi saboda ta tafi duniyar tunani. Ba ma ta san jirgin ya tsaya ba. Takowa suka yi a hankali suna riƙe da hannun juna. Suna idasa fitowa Hanan ta hangi Ammi. Cikin sauri ta ƙarasa rungume su Ammi ta yi cikin farin cikin kissa. Jakadiya ta ƙaraso gare su, jawo Hanan ta yi jikinta ta ce, "Amaryarmu, barka da dawowa Najeriya. Za mu je ga motar angonki can ta musamman da ya ba da a ɗauko ki. Gaskiya kin yi sa'ar miji, ina ma mun san cikakken asalinki." Ƙasa ƙasa ta yi maganar yadda babu wanda zai ji sai Hanan ɗin. Sosai maganar Jakadiya ta doki zuciyar Hanan. Wasu irin hawaye suka shiga gangarowa daga cikin idanuwanta. Saurin shanye su ta yi saboda kar Ammi ta gani. Babu jimawa da tsayawar jirgin su Hanan su Hamud ma suka duro Najeriya. Sosai Ammi sosai ta ga suka duro Najeriya. Sosai Ammi ta tsure ta da ido tun kafin ya ƙaraso gare ta. Sosai ta ga yayi wata irin muguwar rama. Ita ko Hamida ta yi wani kyau sosai, ta ƙara yin haske. Saura gab su ƙaraso wani irin jiri ya kwashi Hamida ta faɗi cikin gigita. Ammi da Jakadiya da sauran masu tarbar su suka yi kanta. Cikin sauri aka sure ta, daga nan sai asibiti. Duk da su Hanan tsayin lokaci doctor yana duba ta kafin ya fito. Duban su ya ce, "Ina mijinta?" Cikin sanyin murya Hamud ya ce, "Gani doctor." Miƙewa ma hannu yayi suka yi musabaha ya ce, "Ina taya ka murna, matarka tana da ciki kimanin wasu satuttuka." Zaro ido Hamud ya yi haɗe da dafa ƙirjinsa saboda yadda zuciyarsa ta yi wani irin mugun bugu. Ganin haka ya sa kowa ya maido duban shi kan Hamud. Ganin haka ya sa Hamud sauke ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah, ina buƙatar farin ciki da wannan albishir doctor. Ina matuƙar farin ciki da wannan albishir doctor. Allah ya raba lafiya." Murna sauran jama'a suka shiga yi. Su Jakadiya kuwa ji ta yi kamar ta tashi sama ta koma gida don sanar da su Hajiya Hajara. Hajiya Fulani kuwa sosai ta shiga yin murna saboda bata san me ke wakana ba. Ita kuwa Hajiya Kilishi murmushin yaƙe kawai take yi saboda tana da tabbacin wannan cikin ba na Hamud ba ne. Shi ma Hamud ɗin yaƙen kawai yake yi duk da wani irin ciwo da zuciyarsa ta fara yi. Babu jimawa sosai aka bata sallama da haɗi da magunguna da shawarwari. Suna isa gida aka shiga murnar dawowarsu. Sarki Jabir da kanshi ya fito suka zuwa harabar masarautar saboda farin cikin dawowar su Hanan. Cikin sauri Hajiya ta ƙaraso, rungume Hanan ta yi, cikin taushin murya ta shiga cewa, "Barkanki da isowa matar soja, tabbas kin zama mace mai sa'a a rayuwa, kin zama matar jarumi kuma sadauki. Duk kin kore sauran mata, kin yi gudun wuce sa'a. Hanan, ina taya ki murna sosai." Hajiya Kilishi da Sarki Jabir da Hajiya Fulani suka yi farin cikin jin wannan kalaman da kaka wucewa ta yi da ita zuwa fat ɗinta. Kuyangu kuwa suka take mata baya ana ta kirari. Hamid kuwa tuni ya bar harabar wajen fat ɗin Ammi ya shiga. Kai tsaye ya nufi bedroom, kwanciya ya yi saman bed ɗin Ammi, idanuwan shi na kallon sama, wasu irin hawaye suka shiga gangaro mai.
Ta gefen fuskar shi sosai yake kuka, hannun shi ya ɗaura saman ƙirjinsa daidai saitin zuciyar shi ya dafe saboda yadda yake jin ciwo cikin zuciyar shi matsanancin. Ita kuwa Hamida tuni ta nufi fat ɗinsu da haɗi da rakiyar kuyangu da Hajiya Fulani wadda ta riƙe ta sabida doctor ya ce jikin nata babu ƙwari. Jakadiya kuwa tuni ta nufi cikin masarautar don faɗin abin da ke ranta. Ciki babu ƙwari Hajiya Kilishi ta nufi fat ɗinta, tana shiga tun a falo ta fara jiyo sautin shashsheƙar Hamid cikin bedroom. Cikin sauri ta ƙarasa ciki, ganin yadda yake kukan sosai ya sa ta saurin zama. Ɗaga kanshi yayi da ta ɗaura saman cinyar ta cikin cire hannun shi ta yi daga saman ƙirjin ta ɗaura nata ɗayan hannun nata ta shiga share mai hawayen fuskar shi. Addu'a ta shiga yi mai tsayin lokaci sannan ya fara sauke ajiyar zuciya. Ita ko Ammi ajiyar zuciyar ta shiga saukewa cikin taushin murya ta shiga cewa, to masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Kar a manta mana subscribe, a yi like.